وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها
Na farko, idan an'ama Allahu alayka bin ni'ima, idan Allah ya maka ni'ima, kowace irin ni'ima ne, fa ahabbta baka'aha wa dawamaha, kuma manufanka da kake son wannan ni'iman ya saura ya kare, don ba wanda ke cikin ni'ima yake kuma burin a ce ni'iman ta kare. Kowa na son a ce idan yana cikin ni'ima ya saura cikin ni'ima, ni'iman ta tabbata, ta daɗe, ta nare. Kowa na son haka. Sai ce to idan Allah ya maka ni'ima kuma kana bukatan wannan ni'iman ta daɗe, sai ce fa aksara alaiha min alhamdu wa shukr alaihi, ka yawaita gode ma Allah, kana hamdala game da irin wannan ni'iman da Allah ya ma. Sai ce mai kasan abin da yasa na gaya maka haka? Sai ce ai Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, sai ya kawo mai suratul Ibrahim aya 6, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sai ce mai ɗaya kenan. Sai ce na biyu, wa iza stabta'ata rizq, idan kana cikin harkar rayuwa, tattalin arziki, neman kasuwanci ko wurin sana'a, sai ka ga komai na komawa baya, ce fa aksar min al-istighfar, ka yawaita istighfari kana komawa ga Allah. Sai ce domin Allah ya ce mana cikin suratul Nuh aya 11, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai shi ce mai na ƙarshe, wa idha hazabaka al'amru min as-sultan aw ghayri, idan matsala ya zo ya shiga tsakaninka da kai da wani, ko wurin hukuma, ko wani ne ke damunka a rayuwa, sai ce fa aksar min la haula wala quwwata illa billah, ka yawaita faɗi la haula wala quwwata illa billah. Sai ce miftahul farj wa kanzun min kunuzil janna. Duk wani abin da ya daure wa mutum a rayuwa, la haula na walwarewa, kuma taska ne daga cikin taskoki na aljanna. Da malin ya kai na sai ya shiru. Almajiri na neman akwantin, sai ce la, guda ukun ga ya isa, in ka kama ukun nan ka yi aiki da su, za su amfana da kai. To dangane da ni'imomin da ka ce, ni'imomin Allah da yawa ne, ba mu yi lissafin su. In muka ce da mu zauna a cikin wannan bigiri mai albarka mu yi ta kiran ni'imomi da Allah ya mana, ba mu yi lissafin ni'imomin da Allah ya mana. Kan ma je waje mu dubi ma jikin ba mu yi mu gode wa Allah. Yanzu bari in baka guntun misali. In ka koma cikin suratul Ibrahim aya na 31, za ka ga ni'imomi da Allah ya mana, ba mu yi mu gode wa Allah. Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhara lakum al-anhar wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha.